Malamai sai suka gano cewa idan kina tare da mai gidanki, kar ki yarda ranar girkin ki ki gaya mishi maganganu masu bacin rai. In kin gaya mishi, ranar soyayya ba zai yi kyau ba. Kada ki ba ma mai gidanki ko akwai maganganu wanda zuciyarsa zai ɓaci, kar ki bashi labari, ki ɓoye maganganun sai an yi hira, an yi soyayya da safe, kin shirya mishi breakfast, kin shirya mishi ko lunch ko dinner, lokacin da zai fita dai, lokacin da zai fita kuma shi sai ki zo jikin shi kuma sai ki yi haka. In kin yi haka nan, sai ki dan dafa jikin sa haka. Ba kwa yin haka ba mazajen ku? La ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Har yanzu da sauran soyayya, ba a gaya ma miji take.
هن لباس لكم وأنتم لباس لهن.
Waɗansu suna gani in kai ma mata kaka laifi ne, sai Allah ya ce a'a, mata ai sutura ne gare ku, ku ma sutura ne gare su. Hunna libasun lakum wa antum libasun lakum. Yadda rigan ka yake taba jikinka, matan ka don ta taba jikinka, wannan ba laifi ba ne. Don ta zo ta rungume ka haka, babu laifi. Sai dai mu kuma arewacin Najeriya akwai abin da zaka yi wanda zaka yi alkunya na mutane, wanda zaka dan rage, ba zaka yi kamar ka shiga US ko ka tafi UK ko ka tafi Italy ko ka tafi waɗansu wurare don ka riƙe hannun matanka a irin waɗannan ƙasashe, babu laifi, wanda burge musu ma kai. Ina fata an gane. Amma a arewacin Najeriya, in ka aka ga liman ya riƙe matarsa haka da rana ya fito yana tafiya, to akwai masu gulma, za su yi magana, za su ce limamin nan bai da kunya, ko ba haka ba ne? Ai ba hana ba, a shari'ar musulunci ba hana liman ya share ke ba, amma ya share ken ne yana tafiya ba a so, ya share ken yana zaune ake so. Ina fata an gane. Ba a hana liman ya sha shayi ba, amma ya sha shayin wato ya ɗan keɓe a ɗan gefen mutane, kar ya ci a cikin mutane ɗin yana ci kuma ana fafa. Wannan shine duka shari'a bata hana ba.